Haka lamarin ya ci gaba. Ashan a zamanin Sayyidina Rasulullahi a gida ake yin ta. Tsawon zamanin Sayyidina Abubakar a gida ake yin ashan, ba a taɓa yin ta a masallaci ba zamanin Sayyidina Abubakar. A zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattabi shi ne ya komo da waccan sunna mansukhiya, ya komo da ita, ya ce a komo a dinga yin ta jam'i, a tattara a bayan limami guda. Wata ran yana kewayawa kwararo-kwararo na Madina, ya ga wannan umarnin nasa an bi shi. Wannan jama'a sun tattara a nan suna bin wannan limami ya nemi su jam'in ashan, waɗannan sun tattara a nan suna bin shi ne. Abin ya ƙayatar da shi, yake cewa ni'imatul bid'atu hadhihi ko hatihi, ni'imatul bid'atu hadhihi ko hatihi. Madalla da wannan bid'a, madalla da wannan bid'a. Wacce ce bid'ar? Yin jam'in ashan. Za su ce a ai ba bid'a ba ce, ai manzo Allah ya taɓa mutuwa ya a me hukuncin aikin da manzon Allah ya taɓa yi sannan ya soke shi? Eh, an ji ya taɓa yi amma bai soke shi ba. To wannan sokewar tasa ba ta da wata izina da ita da babu duk ɗaya? Da haka da wanda ya ashan a gida da wanda ya ashan a masallaci, waye ya bi manzan Allah? To kuma sai mu gangaro kuma kan tahajjudi. Wannan fa me asalin ce ma fa kenan. Idan wannan shine matsayin ashan, to ya matsayin wannan bid'ar tasu ta tahajjudi kuma? An taɓa yi sai su gaya mana. Alƙur'ani ya ce a yi ta tahajjudi? Manzo Allah ya ce a yi ta? Manzo Allah ya taɓa yin ta? Wata nafila a masallaci ya wace gaba ya yi limanci a cikin Ramadanu da sunan tahajjudi, manzo Allah ya taɓa yin ta? Sayyidina Abubakar ya taɓa yin ta? Sayyidina Umarun ya taɓa yin ta? Usmanu ya taɓa yin ta? Aliyu ya taɓa yin ta? Waye ya taɓa yi? Ma'aikin Allah bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Umaru, Usmanu, Aliyu, Maliku, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmadu ɗan Hambali, ba wanda ya taɓa yi. Waɗannan su ne da bakinsu dinga kacaccala musulmi, suna kace-kace da alfarman manzan Allah, har su ce in an yi maulidi gara da yin maulidin manzan Allah gara kwatami gara kashi. Sallah da nassi ne na Sayyidina Rasulullahi, sallu kama ra'aytumuni usalli. Sallu kama ra'aytumuni usalli. To yaushe ka taba ganin manzon Allah a Ramadani yayi sallar tahajjudi, yayi jam'in tahajjudi? Amin. Wannan Da ashan da tahajjudi, kaga a fahimtar su wannan duk bata ne, kuma sakamakon duk mai yin su dan wuta ne.
Wannan daban ne. Wannan daban ne.
Saboda iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nari. Amma mai muhaqqiqan malaman musulunci suka ce waccan fassara akan fassarar wahabiyawa na fitan muku da mas'alolin. In muka komo kan fahimta fa ta sauran malamai muhaqqiqai, A'immatul Islami, mecece biɗa? Shine abin da na gaya muku, abin da duk yayi karo da umarnin Allah ko hanansa, ko yayi karo da umarnin Sayyidina Rasulullahi ko hanansa,
Shikenan.
ko aikinsa. Wannan shine biɗa.
Gaskiya.
Biɗa wacce manzo Allah kira ta da muhdathatil umuri. Kuma wannan fahimtar ta malaman ahlus sunna mu haƙiƙai, ita kitabu yake goyon baya, ita sunna take goyon baya. Saboda irin yadda manzon Allah ya ce iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatu wa kullu dalalatin fin nari. To irin yadda ya faɗa haka kuma haka ya ce man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wuzruha wa wuzru man amila biha ila qiyamis sa'ati.